Abin da yake samuwa sai an tsaya wa ilimi. Mu yi ilimin abin da gaske tukunna. Ɗariƙan nan tana da ilimi, mu yi ilimin ta kuma mu riƙe ta, mu yi azama sosai mu riƙe ta. Kar kana cikin rayuwa kana taƙamar ɗan ɗariƙa ne kai, amma kana da wata harkar da za ta hana ka zaman wazifa. Mu neman Allah muke ya tsare mu da duk abin da zai zo, kowace harka ce ta hana mu zaman wazifa ko zikirin juma'a. Sannan maslaha ta juna da 'yan uwa, duk abin da za a yi mutum ya tabbatar ya tsaya akan haka. Wannan shine babban abin da ya kamata mu riƙa, kuma da girmama manya, muƙaddamai, wakilan Shehu Tijjani, da tuntuɓar su, da ba su shawara, da karɓar abin da suka nuna a kai. Idan an tabbatar muƙaddamai sun nufi Allah, in an tabbatar muƙaddaman da gaske suke yin ɗariƙar, don in girma ne da wulaya ba a kai Sayyidina Abubakar ba, amma ya ce ku bi ni matuƙar kun ga ina bin Allah, ina kan tafarkin manzon Allah. Ku saba mun, ku kauce mun, ku rabu da ni matuƙar kun ga na kauce wa hanyar Allah, na bar hanyar manzon Allah. To saboda haka da yawa za ka gama mun yi wannan maganar a fikihance, shehanan da suke ba da ɗariƙa su ba wa muridai izini, su kuma ba sa yi. To duk wanda ya karɓi izini daga wajen wanda kai ma ka san baya samun dama a zawiya ya wazifa, ka karɓi zero, ka karɓi iska. Wanda bai da shi a faƙidu shay'i la yuɗihi. Ka je ka karɓi izini, ka karɓi, kuma shi wannan shehin ba yi da dama, ɗan business ne ko ku kawai ɗan duniya ne. Akan me za ka karɓi ɗariƙa gurin wanda bai da izini? Ba dalili. Saboda haka mu watsake, mu dinga taimakawa juna, kuma Allah ne yake taimakon mu. Ɗariƙa Tijaniya da ɗariƙun waliyan Allah ba ƙungiyoyi ba ne, wannan abu addinin musulunci ne, gundarin addini, can cikin addini ne. Inda ƙungiyoyi ne da yanzu a ji labari. To Allah ya ba mu dacewa, Allah ya ba mu ganewa. Ka riƙe carbanka duk inda za ka je, ko gaban waye. In naira miliyan ɗaya ɗaya ake, aka ce masu carbi in suka zo naira goma goma ne, Allah ya sa mata albarka. In an ce mai carbi in ya zo ba a bashi, korarsa ake, bai da kujera, dawo baya. Kana da kujera a wajen manzon Allah, kana tare da Shehu Tijjani, a tare da Shehu Ibrahim. To duk inda mutum zai je shi bai da waɗannan. Ka gaya mun gidan cuwacuwar da za ka je ka samu Shehu Ibrahim. Saboda haka yan uwa mu riƙe da kyau, Allah ya ba mu dacewa. Kuma mutum zai abu yayi da gaske kawai. Najeriya ce, amma wani zai zo don ma ana shiru. Duk muƙaddaman Tijaniya ba a yadda ba da cewar wani ya ce ba zai sallah ba, wani ba zai azumi ba, saboda shi yana tare da Shehu ko saboda shi ya san Allah. Ba muƙaddamin Tijjaniya da yarda da wannan. Duk muƙaddamai mu gaba ɗaya sun tabbatar da mara sallah kafiri ne, mara sallah baya Shehu Tijjani, mara sallah baya tare da Shehu Ibrahim. Akwai muƙaddamin da bai faɗi wannan ba? To idan wani ya ce ga wasu suna yin kaza, suna allantar da Shehu, suna ba sa wazifa, ba sa sallah, ba sa azumi, ina ruwanmu? Ina ruwan Shehu? Su a Najeriyance mutum yana da damar ya je ya bauta wa abin da ya ga dama. Akwai wanda ya hana? A'a. Ya kamata a dinga duba dokar ƙasa ta kafircin ma. Najeriya ce, a ƙasar nan fa akwai mai bauta wa gizo-gizo, amma har yau ba wanda yi magana a kansa. Akwai wanda yake bauta wa turmi da taɓarya, yayin da ya ɗauko taɓarya sa a cikin turmi sun zama Allah, sai neman buƙata sai sujada. A ƙasar nan an san da su. Ba ruwan Shehu da waɗannan abubuwa, ba ruwan mabiyan Shehu. Kuma muna da yawa ga munan, kowane muƙaddamai sun da an ce yau ga wani muƙaddami da wani shehi ya halatta abin nan ya kare, sai a ce. Saboda haka kowa ya san inda zai je kawai. Mu yanzu ta mai waƙa ne yake cewa balle hijabi ka kece sama kawai, kowa ya san inda za shi. Ko yanzu a kece sama man, kowa ma ya san inda zai shiga. A'a, ai tafiya gaskiya ake, ba wani inda inda ake ba. Wanda zai ki sallah ya ce ya ki sallarsa, kai kai sallah. Idan mutum zagin masu kin sallah zai yi, ina ruwan Shehu? In gyara kake so addini, tafi daji, ga maguzawa muna ta faɗa, muna zuwa muna ganin su, ana ganin su suna karɓa addini gwargwadon iko.
Maguzawa har zawiyan nan sun sani, ba sa zuwa? To, wani sunanka? Sunana Igiya. To daga yau sunanka Muhammad. Wani sunan mansa Mangoro, wannan sunanta Gyaɗa. Ka karɓi addan nan muna ta ko wannan ne matansa guda, yana da mata 17, guda uku ma 'yan mata ne na nasa ne, duk ya ke haɗa da su. Su duk wanda yasa ta zama budurwa matarsa ce. To duk a warware nan fa aikin da ake ta yi kenan, kuma ana wata rigima ana. Saboda haka yan uwa, Allah ya ba mu dacewa.